Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina maulana wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi al-muntajibin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Insha Allah, a ci gaba da wannan jalsa da muke ƙarƙashin ta'alimi na al'arba'una hadisan na Imam Khomeini Quddisa sirrahu, muna bahasi ne akan abin da ya shafi rayuwa bayan mutuwa, wanda kuma mun karanto waɗansu ruwayoyi dangane da abin da ya shafi yawaita ambaton mutuwa, ko ka zama mai yawan tuna mutuwa. Yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi shiryawa mutuwa, al-istidad lil maut, ka shirya wa mutuwanka. Wannan yana ga cikin muhimmin al'amari a rayuwar ɗan adam, ya zamo a kodayaushe yana cikin shiryawa wannan babban al'amari da ke gabansa, wanda labudda kuma ta zo ta same shi. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Haka babu wata rai da zai zamo cewa ainihin ta kubce ma wannan al'amari na mutuwa. Haka abin da yake muhimmi, wanda kuma zai nuna hankalin mai hankali, tunda ka zo duniya to ka shirya wa mutuwanka, ka shirya wa komawanka zuwa ga Allah. A cikin ruwayan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa, yana faɗa wa Tariq bin Abdullahi al-Muharibi, manzon Allah yana cewa, ya Tariq, ista'idda lil mauti qabla nuzulil maut. Manzon Allah yake cewa, ya Tariq, ka shirya wa mutuwa tun kafin mutuwa ta sauka gare ka. Ka shirya wa mutuwa tun kafin mutuwa ta zo maka. Kamar wancan hadisin Anas da ya kawo bayanin cewa wani mutumin ƙauye ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yaushe ne kiyama, yaushe ne tashin kiyama? Sai manzon Allah ya ce mishi, ma za a dattala, me ka shirya wa kiyama? Ba sanin ba ne muhimmi, a'a, me ka shirya wa ita kiyama? To haka a nan manzo Allah yake faɗa wa Tariq cewa ka shirya wa mutuwa tun kafin mutuwa ta zake maka. A wani ruwayan hadisi, shugaban halitta Muhammad Rasulullah
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa, innan nura iza dakhala sadr in fasaha. Manzo Allah yake cewa idan haske ya shiga zuciya, ya shiga ƙirji, sai ya zamo ya haskaka zuciyar nan, sai zuciyar nan sai ta faɗaɗa, sai ta yalwata, ta zamo an samu buɗe a zuciyar nan. Ƙila sai aka ce, hal li zalika min alamin yu'rafu bihi ya Rasulullah? Aka ce, ya manzo Allah, akwai wani alama da za a iya gane cewa haske ya shiga zuciyar mutum? Ma'ana haske na imani. Idan hasken imani ya shiga zuciya, to zuciya sai ta zamo an samu inshirah, an samu buɗuwanta da haskakanta. Sai aka tambayi manzo Allah, akwai wani alama da za a iya gane cewa haske ya shiga zuciyar mutum? To sai manzo Allah ya ce, na'am, akwai alama da za ka gane cewa haske ya shiga zuciyarka, hasken imani. Alama na farko shine Attajafi an darul ghurur, ya zamo kana nisantan gidan ruɗi, kana nisantan ita wannan duniya. Duniya gidan ruɗi. Na biyu, wal inabatu ila darul khulud, ya zamo ka yi inaba, ka komo zuciyanka da hankalinka da gangan jikinka su komo zuwa ga lahira, ya zamo tunaninka da damuwanka me ka gabatar wa lahiranka, wani ainihin shimfiɗa ko abin da ka gabatar wa lahiranka. Ya zamo abu na biyu kenan daga cikin alaman da zai nuna hasken imani ya haskaka a zuciyanka. Sannan abu na uku, wal isti'dadu lil mauti qabla nuzuli, sai zamo ka shirya wa mutuwanka kafin mutuwa ta zo maka. Wannan abubuwa uku in kana da su, to alama ne daga cikin alamomin cewa hasken imani ya shiga zuciya. Idan baka da wannan, to yana nuna cewa hasken imani bai shiga zuciyanka ba. Wato imanin kawai kaman a baki ne kawai. Haka alaman da zai nuna haske na imani wanda ya kai ka ga matsayin yaƙini, to shine a ga na farko kana mai nisantan ita wannan gida na ruɗi. Babu wani abu a nan duniya da zai ruɗar da kai, ballantana ya shagaltar da kai daga abin da yake manufan halittanka, manufan zuwanka ita duniya. Sannan a ga kuma da'iman himma ɗinka da ƙoƙarinka shine lahira, kana neman guzurin komawanka lahira, sannan kuma kana shirya ita mutuwa. Wannan yana da muhimmanci ya zamo mutum ya auna kansa. Wayannan abubuwa guda uku su zamo ma'auni ga mutum, su zamo ma'auni gare ka, su zamo ma'auni gare ki, su zamo ma'auni gare mu gabaki ɗaya. A cikin wani ruwaya na hadisi daga ma'aikin Allah Muhammad Rasulullah,
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Manzo Allah yana cewa manirtaqabal mauta sara fil khairat. Duk wanda ya dakon mutuwa, wato yake shirya wa mutuwansa, to za ka ga yana gaggawan aikata alkhairi. Kaga muhallin shahi na wancan muna maganan isti'dad lil maut, shirya wa mutuwa. Daga cikin abubuwa guda uku da zai nuna alaman haske ya shiga zuciya shine shirya wa mutuwanka kafin mutuwa ta zakke maka. To ya ne ne za a gane kana shirya wa mutuwanka? Shine a ga kana gaggawan aikata alkhairi. Duk wani abin da yake alkhairi kana gaggawan aikata shi, duk abin da yake ba alkhairi ba ne kana nisanta wannan abu. Wannan shine yake nuna cewa kana shirya wa mutuwanka. A ran hadisi daga Amirul Muminin Ali bin Abi Talib alayhi salam yana cewa ista'iddu lil maut faqad azallakum wa kunu qauman siha bihim fantabahu wa alimu anna ad-dunya laysa lahum bidarin fastabdalu. Sayyidina Aliyu karamallahu wajhahu yana cewa ku shirya fa wa mutuwanku, domin mutuwa ta muku rumfa, ta muku inuwa. Mutuwa tana kan kowannenmu. Da haka shirya wa mutuwanka. Ku kasance tamkar mutane ne da aka musu yekuwa su farka, fantabihu sai suka farka. Ku san cewa ita duniya, wa alimu anna duniya laysa lahum bidan, wato suka farka suka san cewa duniyan nan ba gida ne na zama ba, ba gida ne da za a shagaltu da ita ba. Da haka fastabdalu sai suka canza, suka koma zuwa ga asalin gida ɗin, shine lahira. Asalin gida ɗin shine lahira. Wannan ƙauli na Amirul Muminina wanda yake ainihin cewa ku shirya wa mutuwa, domin mutuwa ta muku inuwa, ta muku rumfa. Yace kuma ku kasance tamkar mutane ne da aka yi musu yekuwa cewa ku farka, sai suka farka. Dama wani ƙaulinsa yana cewa annasu niyamu iza matu intabahu, mutane duk ana bacci ne, sai mutum ya mutu ne zai farka. Duk wannan abin da ake za ga mutane ai ta bayani, ai ta bayani, ga ana tashar holiya, ana ganin kaman mutuwan nan wata aba ce mai nisa.
Ba ta zo maka ba. Ana nan ana nan sai kaga mutuwa ta zo mutum. To a lokacin ne kuma sai mutum sai ya farka. Kamar yadda a satin da ya gabata mun kawo kissan ainihin wani mutum, wani basarake a zamanin Bani Isra'ila ko, inda ya zamo ya tara ya mai kuɗi ne, ga sarauta ga kuɗi. Sai mutuwa ya ta zo mishi, sai ya ce duk a tattara mishi dukiyarsa, duk abin da yake da shi na arziki a kawo masa. Ya gani gashi an kawo mishi, ya ga dukiya kawai sai ya fashe da kuka, saboda ya san cewa lalle zai bar wannan dukiyar nasa. An ce mala'ika sai ya zo mishi, ya ce yau fa ranar komawanka ne, ranar tafiya ne, ranar barin duniya ne. Sai ya ce a ɗan saurara mishi, aka ce a ba za a saurara ba. To haka fa mutuwa ta a lokacin shi ya farka. A gani a lokacin mutum yake farka. Shi yasa sai ya yake cewa annasu niyamun idza matu intabahu. To ya kamata ka zamo akyasun nas, kamar yadda manzo Allah ya ce alkayyus man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mai hankali, mai wayo shine wanda ya wa kansa hisabi, yayi karatun tanutsu, ya san cewa lalle duniyan nan laysa bidarin, ba gida ne na zama ba, ba gida ne da za a ɗamfara da ita ba. Da haka ya shirya wa abin da yake ga bayan mutuwa. Me yake ga bayan mutuwa? Shine rayuwar barzahu. Daga rayuwar barzahu sai rayuwar kiyama. Daga rayuwar kiyama sai rayuwa ta ranar lahira. Rayuwar lahira kuma rayuwa ce ta har abada, imma dawama cikin ni'ima ko dawama cikin azaba. Allah ya tsare mu daga azaba. To mai hankali ne shine yake farkawa tun kafin ya zamo lokaci ya ƙure masa. To shine a wannan ƙauli na Amirul Mu'minin yake cewa wa kunu qauman siha bihim fantabahu. Ku zamo tamkar mutanen da aka musu kururuwa, aka faɗakar da su sai suka farka, suka faɗaka, kuma suka san cewa lalle duniyan nan laysa lahum bidarin, ba gida ne gare su da za su zo su shantake. Da haka sai suka nemi haƙiƙanin gida ɗin. Akwai wani bawan Allah mai hikima wanda yake arifi, sai ya gamu da wani mutum a daji, baƙo ne shi ma, ina ganin mun taɓa kawo wannan kisa ɗin da jimawa. Sai ya tambaye shi ina ne hanyar gari. Sai wannan bawan Allah arifi sai ya ce masa to ga hanyar gari nan. Shi kuma wannan baƙon sai ya kama hanya, yana ta tafiya, yana ta tafiya, sai shiga daji yake, yana ta tafiya sai daji. Tun yana ganin alamomin gidaje sai ga babu gidaje, sai ya je ya karkare a makabarta. Sai ga kawai ai makabarta ne. Sai ya dawo ya samu wannan bawan Allah, sai ya ce bawan Allah, na tambaye ka ka nuna min hanyar gari, ka nuna min. Ya ce eh, ai nan ne hanyar gari. Sai ce ai na je kun ban ga wani gari ba illa makabarta. Sai ce to to to, ya ce to ai shi ya ga wancan garin kullum ana ɗauko mutane ne a kawo su nan, bai taɓa ganin an ɗauki wani daga nan ya koma can ba. So da wannan shi ne rayayyen garin. Sai shi wannan sai ya fahimci cewa ashe wa'azi ne ya mishi, wa'azi ne ya mishi. Ko ka taɓa ganin an ɗauko wani daga makabarta an kawo shi nan duniya? Ba kullum muna kai ƴan uwan ba ne makabarta? To kai ma fa wata rana fa kai ma kai za a ɗauke ka, za a ɗauke ka a kai ka wannan muhallin, kuma an kai ka babu dawowa, ba maganan dawowa. Lokacin ɗaukan nan yayi, ka shirya ko baka shirya ba, shikenan. Har wani mawaƙi yana cewa ya nafs la ta takabburi, ya ke rai kada ki yi girman kai, ki yi fankama, fa sai a ci yauman wa tarhali, wata rana zai zo wanda za ki bar duniyan nan. In ɗala au ƙasura zaman, zamani ya tsawaita ko ya gajarta, wato ka samu tsawon rayuwa a duniyan nan ko rayuwanka kaɗan ne, ko ba daɗe ko ba jima, wata rana fa zai zamo babu kai a wannan duniya. Fa alal anaqu satuhumali, a kafaɗu za a ɗauke ka, za a ɗauke ka a kafaɗu. Satazawwadi baitul dudi hatman, ko satazuri baitul dudi hatman.
Yake cewa tabbas zaka baƙunci ainihin gidan tsutsa da kunamu. Makwancinka zai zamo gida ne na tsutsa da kunamu. Wa fit turabi satudfanu. Yake cewa a cikin turɓaya fa za a binne ka, a ƙasa za a binne ka, komai girmanka, komai mulkinka, wata rana za a kai ka ne cikin ƙasa a turbuɗe. Zaka ashe kaga mai hankali shine yake farkawa. Wanda muka yi bayani cewa tun yanzu ne a nan duniya ne zaka gyara kabarinka. In kana son haske a kabarinka, to daga nan ne zaka haskaka, zaka haskaka. Idan kana son shimfiɗu yadda zaka kwanta a kabarinka ka ji daɗi ka huta, to daga nan ne zaka aika da shimfiɗu da za a shimfiɗa maka a kabari. Idan kana son ni'ima a cikin kabarinka, to daga nan ne zaka aika da ni'iman nan. Shi yasa manzo Allah yake cewa alqabaru imma rawdatun min riyadil janna aw hufurun min hufurin niran. Shi kabari ko ya zamo dausayi ne na aljanna ko ya zamo rami ne na wuta, gwargwadon abin da ka aikata. A cikin wani ruwaya daga Amirul Muminin Ali bin Abi Talib, na wancan ba mu karasa wancan ruwayan ba, yake cewa wa alimu, da aka musu yekuwa suka farka, sai suka san cewa ita wannan duniya laysat bidari, bata zamo gida ba, fastabdalu, don haka sai suka canza. Yake cewa ma baina ahdikum wa bainal jannati aw nar illa al maut an yanzila bihi. Sai na yake cewa babu fa abin da ke tsakaninka da wuta ko aljanna sai fa mutuwa. Da zaran mutuwa ta zo maka, to in ma ko aljanna ne ko wuta. Ina fata an gane, ba abin da ke tsakaninmu da wuta ko aljanna sai mutuwa. Idan ka aikata kyakkyawa, to kabarinka sai ya zamo aljanna, dausayi daga cikin dausayin aljanna. Idan mutum ko duniya ta ruɗe shi ya munana, to sai ya zamo yana mutuwa kabarinsa zai zamo rami ne daga cikin ramin wuta. Allah ya tsare. Nas'alullah subhanahu an yaj'alana wa iyyakum mimman la tubdiruhu ni'matu. Sai na yake cewa muna roƙon Allah tsarkakakken sarki ya sanya mu ni da ku daga cikin wanda ni'ima ba za ta sanya su yi girman kai ba. Ni'ima ba za ta sanya ya zamo cewa sun yi fankama, sun yi girman kai ba. Wala tuqassiru bihi an da'ati rabbihi gayatan. Sannan wata gaya ba za ta sanya ko mu taƙaita wajen da'a ga Ubangijinmu. Wala tahillu bihi ba'da al-maut nadamatan. Ko muna roƙon Allah kada ya sanya ya zamo bayan mutuwarmu, ya zamo bayan mutuwa mun shiga yanayi na nadama, wala ka'abatin ko na bakin ciki. Allah ya tsare. Amma sai mutum ya farka. Al'an yanzu ne ya kamata ka farka. Duk abin da kake takama da shi, in kai yaro ne, yara nawa ne suka mutu? Jarirai ma sun mutu. In kai matashi ne, matasa nawa ne suka mutu? Idan kai dattijo ne, dattijai nawa ne suka mutu? Idan kai tsoho ne, duka ba mutuwa bata bar kowa ba, sai dai ajali bai zo ba. A wani kauli Amirul Muminin Ali bin Abi Talib yana cewa tarahalu faqad judda bikum wasta'iddu lil mauti faqad azallakum. Sai na yake cewa tarahalu, ku fa ainihin tashi, ku tashi domin fa ainihin faqad judda bikum, domin fa an kira ku, an shirya muku. Wasta'iddu lil maut, zaka ku shirya wa mutuwanku. Faqad azallakum, domin mutuwa ta muku rumfa, ta muku inuwa. Inna amran la ta'lamu mata yafja'uka yanbaghi an tasta'idda lahu qabla an yaghshaka. Sayyidina Ali yake cewa lalle abin da baka san zuwansa ba zai maka fuji'a ne, me ya kamata ka masa? Ya kamata ka shirya masa. Kai ka san ko da yaushe wani abu zai zo maka, kuma wannan abin ya zo ba barin ka zai yi ba, me ya kamata ka yi? Eh, sai ka shirya masa, sai ka shirya masa kawai. Amma kaga ga falalle sai ya ɗauka yayi da sauran lokaci, da sauran lokaci.
Amma mai wayo shine yake shirya wa ita mutuwa ɗin tun kafin ta. Tunda mutuwa wata aba ce labudda minha, ba makawa. In dai ka zamo rayayye, to tabbas za ka mutu. A cikin hadisi an ce in ga baki ɗaya kowa da kowa ya mutu, kamar da Allah ya ce kullu man alaiha fan, to mala'ikan mutuwa zai zo wurin Allah ta'ala. Sai Allah ya tambaye su waye suka rage. Allah ya san su waye suka rage. Sai ya ce ya Ubangiji, daga ni mala'ikan mutuwa sai masu ɗaukan al'arshi, hamalatul arshi, sai mala'ika Jibrilu, sai mala'ika Mika'il. Ya ce mu kaɗai muka rage yanzu a halitta, duka halittun sama da ƙasa babu kowa. Sai Allah ya ce wa mala'ikan mutuwa, ka je ka ce wa hamalatul arshi su ma su mutu, ma'ana ka ɗauki ransu. Sai mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauki ran mala'ikun da suke riƙe da al'arshi. Kaga masu fassara cewa ana zaune akan al'arshi ne, to a wannan ranar za a faɗo ƙasa kenan, ko? Wanda suke cewa ubangijinsu yana kan al'arshi, kaga a ranar mala'in aka ɗauki ran mala'iku, kaga zai faɗo ƙasa kenan, tunda ba wanda suke riƙe da shi. Sun gagara su fahimta. Kinaya ne na mulkin Ubangiji, kinaya ne na sulɗani na Ubangiji. Ba yana nufin Ubangiji ba shi da muhalli, balantana ce har ga wajen zama ko mala'iku za su ɗauke shi ko abin da ya kama da haka. Kinaya ne na ainihin mulkin Allah, sulɗani na Allah. To an ce mala'ikan mutuwa zai je ya ɗauki ran su hamalatul arshi. Sai ya dawo Ubangiji ya ce su waye suka rage? An ce mala'ikan mutuwa hankalinsa zai tashi, yana kuka ya ce ya Ubangiji, ba wanda ya rage sai ni bawanka, sai ko mala'ika Jibrilu, sai Mika'il. An ce Allah ta'ala zai ce masa, ka je ka ɗauki ran mala'ika Jibril da Mika'il. An ce a wani ƙauli ma zai ce aminul wahayi ɗinka, amintaccen wahayinka. Haka zai zo cikin tashin hankali, tunda an ɗauki limaminsu za a bar shi. Haka zai zamo ya ɗauki ran mala'ika Jibrilu da na Mika'il, sai zamo ba kowa daga Allah sai shi mala'ikan mutuwa. To fa zai zo, an ce zai zo cikin tashin hankali, yana kuka. Ubangiji zai ce masa, suwaye suka rage? Shi ya sani. An ce da maƙyarkyarta mala'ikan mutuwa zai ce ya rabu, ba wanda ya rage sai wannan bawan naka. Ba wanda ya rage a cikin halitta sai wannan bawan naka. Allah zai ce to kai ma ka mutu. To a wani lokacin ne shine kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. To a wani lokacin ne Ubangiji zai ce limanil mulku yau. A wannan ranar Ubangiji zai ce ina sarakuna, ina wanda suka yi mulki, yau su fito mu ga mulkinsu. Ina azzalimai, ina kangararru, ina shaƙiyai, yau su fito mu ga shaƙiyancinsu. Kowa ya mutu, ba wani wanda yake da rai. An ce zatin Ubangiji ne zan ce lillahi wahidul qahhar, lillahi wahidul qahhar, lillahi wahidul qahhar. Saboda shine wanda ya rinjayi rai, ya rinjayi bayinsa da mutuwa baki ɗaya. To a kwana tashi ka shirya ma wannan rana. Kada mai ruɗe ruɗe ka ɗauka cewa wai ba za ka mutu ba ko da saura. A'a, Shine a wani ruwa yake cewa innal aqila yanbaghi an yahzara al mauta fi hadhihi ad-dar wa yuhsina lahu at-ta'ahub qabla an yasila ila dar yatamanna al-mautu fala yajiduhu. Sai na yake cewa mai hankali aqil ya kamata kullum ya kasance cikin tsoron mutuwansa, yana taka tsantsan da mutuwa a wannan duniya ɗin. Kullum ka rinka taka tsantsan da mutuwa. Wai sunu lahu at-ta'ahub, kuma ya zama ka kyautata shiri tun kafin ya zamo ka kai gidan da za ka yi burin ainihin mutuwa, fala yajiduhu, mutum ba zai samu mutuwan ba. Kun san a wuta su ‘yan wuta la ya mutu fiha wala ya. A wannan lokacin mutum zai rinka buri ma da ma ya mutu ne. To ka yi abin da ya kamata kai tun kafin ka je kana burin mutuwa a inda ko ba mutuwa. Nan ne ya kamata ka shirya. Kuma lokacin ƙanƙani ne, kada ka ɗauka wai da dogon da lokaci mai tsayi, lokacin ƙanƙani. Mun karanta akwai kissan Annabi Nuhu alaihi salatu wasallam. Annabi Nuhu shekara nawa yayi a duniyan nan? Eh? Ya shekaru da yawa. Yawwa. A wani ruwa an ce ya yi shekara 2200, wani ruwa ma ya wuce haka. Domin an ce ya shekara 400 da wani abu kafin a bashi annabta. Sannan kuma aka bashi annabta ya yi shekara 1050. Bayan ruwan tufana an ce ya sake wannan shekaru wanda lissafi ya kai shekara 2000 da wani abu. An ce lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo mishi, yana cikin rana ne, sai ya gan shi ya zo masa. Sai ya ce, ka zo min da saƙo ne ko ka zo ka ɗauke ni? Sai ya ce masa, na zo in ɗauke ka ne, lokaci ya yi. Sai ya ce, bari nan koma cikin inuwa. Dan ba wani nisa ba ne, kawai nan rana ne nan inuwa. Ya ce, bari nan koma cikin inuwa ɗin. Amma aka ɗauki rai. Dubi Annabi Suleiman, wanda an ba shi mulki, la yanbaghi li ahadin min ba'di, ko? Yana ishrafi akan mulkinsa, ga aljanu suna ta aiki, da ifiritai suna ta aiki, yana kallon su ya tsaya da sandansa. Shi ma wani ƙaunin mala'ikan mutuwa ya zo masa a wani sura, ya gan shi kawai, ya aka yi wannan wurin ba mai shiga, ko ifiriti ne, ya aka yi ya shigo wannan wurin? Sai ya ce masa, ai ni ne wanda ba ne neman izinin mai gida, saboda asalin mai gidan ya ban izini. To lafiya? Ya ce, ai na zo ne. Shi ma an ce ya nemi bari ya zauna ko ya shirya, a tsaye aka ɗauki ransa, wanda har ya shekara guda a tsaye, su aljanu suna aiki ba san Annabi Suleiman ya rasu ba. Sai da gara ta cinye itacen da yake tsaye, saboda Allah ya bayyanar da aya, sai ya zama a nan ne aka gane cewa ai Annabi Suleiman da aka zo aka ga ashe ya ji mamaki da rasu. Kaga in mutuwa ta ɗauki annaba, kai za ta barka? Shi yasa sai na da yake cewa al'aqil, mai hankali, to shine wanda yake ainihin tsoron zuwan mutuwansa, yake shirya wa mutuwansa. A wani ruwa yake cewa idza kana hujumal mauti la yu'amman fa min al-ajz tarku ta'ahub lahu. Sai na yake cewa idan har ba za ka iya kare kanka daga mutuwa ba, ka samu aminci daga mutuwa, to zai zamo gajiyawa ne da wawauci da wautanka baka shirya wa mutuwa ba. Zai zamo ka zamo wawa kenan, ka zamo gajiyayye. Akwai wanda zai iya kare kansa daga mutuwa? In ta zo maka ka ce ba za ta abin nan ba. Kaga shi ma mun kawo kissan mutumin da ya zo gaban Annabi Suleiman yana zaune ko? Sai mala'ikan mutuwa ya zo.
Sai ya ƙura ma wannan mutumin ido yana ta kallonsa. Wannan mutumin sai ya tsaro, hankalinsa ya tashi, ya ji tsikan jikinsa ya tashi, ya ji a duniyan nan ba wanda yake ƙi kamar wannan mutumin. Shi bai san mala'ika ba ne. Mala'ika ya gama abin da yake ya bar Annabi Suleiman. Sai wannan mutum ya ce wa Annabi Suleiman, ya annabin Allah, wannan wane ne? Wannan wane ne? Sai ya ce masa, ai mala'ikan mutuwa ne. Sai ya ce masa, to na ga ya ƙura min idanu kamar ni yake so ya ɗauka. Da haka ina son ka kai ni wuri mai nisa, sai ambaci wuri wanda a maganan Bahaushe sai a ce bangon duniya. Da bangon duniya ina ne? China ake cewa bangon duniya. Saboda China ita ce gari mafi, sai ce a kai shi bangon duniya. Ba fa haka yake a ruwayan ba, amma kamar misali ne. Ita a kai shi can manisanci. Sai a kai shi. To can wani lokaci wannan mala'ikan mutuwa ya sake dawo wajen Annabi Suleiman. Sai ya tambaye shi, me yasa na ga kake kallon mutumin nan da yake zaune a nan wurin? Sai ya ce masa, ai ina mamaki ne, kafin zo nan wurinka na gani cewa zan ɗauki ransa a wani wuri mai nisa, sai kuma na gan shi a nan fadanka, shi yasa nake ta kallon sa ina mamaki. To sai na Ali yake cewa duk mutumin da ba zai iya kare kansa daga mutuwa ba, to zai zamo gajiyayye ne, zai zamo kamar wawa ne in ya gagara shirya wa mutuwansa, zai zama wawa mara hankali ke. Sai na yake cewa iyyaka an yanzila bikal maut wa anta abiqun min rabbika fi talabid dunya. A kullunka ka yi hankali kada mutuwa ta zo maka alhali kana mai gujewa Ubangijinka wajen neman duniya. Kai kawai neman duniya ne kawai, ka bar Ubangiji. To kada ka yarda mutuwa ta zo maka a wannan yanayi. Sai na yake cewa ajibtu liman yara annahu yunqasu kulla yawmin fi nafsihi wa umrihi wa huwa la yata'ahabu lil maut. Yace ina mamaki mutumin da kullum yake ganin rayuwansa da jikinsa yana raguwa ne, ana samun tawaya ne da naƙasa a rayuwansa da shekarunsa, amma ba shirya mutuwa. Yanzu nan ka tambayi kowanne, rayuwanka ƙaruwa yake ko raguwa? Hatta ko da yaro ne za ga ana samun canji a jikinsa, yana girma yana canzawa ne. Kowane garin Allah waye kana canzawa ne, balle kuma wanda yake ya haura shekaru 30 da wani abu, balle ɗan shekara 40, balle shekara 60, balle kuma abin da ya sama. Za ga kullum raguwa ne kake. Dama dama yaro jariri zai ce yana ƙaruwa ne, ƙaruwansa zuwa wani stage ne. Tun abin nan in yayi famfara shikenan, ko? Kaga zai yi famfara haƙwaransa su abin nan. To shikenan ya soma girma, yana girma, yana girma har ya kai cikan kammalan halittansa. Kamar yadda jiya muna magana da wasu a wani ƙauli an ce in mutum ya shekaru 27, to in tsayi ne ya gama tsayi, duk komai nasa an gama. Abin da ya rage kawai shine hankali. Hankali shine yana girma, yana girma har sai ka shiga shekaru 40 shine ake kammala wa mutum hankali. Ake kammala wa mutum hankali. Amma na ginin jiki, to in kai shekaru 27, shekara 27 in haƙorinka ya fita shikenan, sai dai a sa na roba. Ba maganan ya tsiro. Ba ma 27 ba. Ina fata an gane. Kaga nan menene? Kaga na ƙasa ne. Haka in tabo ne ka ji wani abu na jikinka haka za ga dai na ƙasa ne. To sai na yake cewa ina mamakin mutumin da ya san kullum yana samun naƙasu ne a jikinsa, yana samun naƙasu ne a rayuwansa, amma kuma bai shirya mutuwa ba. Shi yasa nakan ga wa'in za su yi birthday sai su ce plus one minus one. Haka suke faɗi ko? Plus one minus one. Plus one a nan duniya kenan?
Ban gane wannan lissafin ba. Eh? Plus one a nan duniya kenan, minus one a lahira? Ko yaya?
Adadin shekaru sun ƙara shekara ɗaya, kuma tsawon rayuwarsu sun ƙara.
Kuma sun ƙara raguwa. To, wannan dai shi nashi lissafin kenan mai birthday, amma hakikatan minus ne. Kowane numfashinka minus ne, ba wani plus. In ka zo duniyan nan to ka ba ta bayani, kawai minus ne, kullum a minus ne kake. Shi yasa yake cewa ajibtu liman yara annahu yunqasu kulla yawmin, yunqasu kulla yawmin fi nafsihi wa umrihi. In numfashi ne kullum, tun ran da tun kana ciki kake numfashi, to ana lissafa numfashi. Daman kafin ka zo duniya an rubuta adadin numfashin da za ka yi. To tun kana ciki, lokacin da aka hora maka rai, ka soma zuciyar nan ta soma bugawa, sai a ce minus 1, minus 2, 3, 10, 50, haka, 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 har ka zo duniya. Ana minus ne. Ba ga annabi Adam ba, alaihi salatu wassalam, an ce a cikin 'ya'yansa, a wani ƙauli an ce annabi Idris ne, sai ya ga shekarunsa haka, sai ya ce to yaushe har ya girma? Shekarun sun yi kaɗan, yaushe har ya girma? Sai ya ce to in kana so ka ƙara mishi a naka shekaru. Sai ya ce to shikenan, ya ba shi 40. Sai aka ɗauki shekaru 40 aka ƙara wa abin. Annabi Adam kaga a tarihi ya yi shekara kusan 1000 ne. Eh? Eh, kusan 1000. To lokacin da ya yi shekara 960, sai mala'ikan mutuwa ya zo masa. Ya ce, "Lafiya?" Ya ce, "Ah, lokacinka ne." Sai ya ce, "Ai Ubangiji ya ma alkawari shekara 1000 zani. Shekara 1000 zan yi." Da an ce bai bar duniya ba sanda ko ya ga 'ya'ya ne da jikoki 1000. Ya kafa duniya. Sai aka ce masa, "Ka manta ka ba wa ɗaya daga cikin 'ya'yanka shekaru 40?" Sai ce, saboda yana ganin duk wannan shekarun da bai shirya ba, bai gama shiri ba. Wannan annabin Allah kuke nan, yana ganin bai gama shiri ba. Shekaru 960, to shekaru 40 mai mutum zai yi? Amma kaga sai ya zamo kamar da ya zo a kisa, sai ya nemi kawai abin nan. Daga nan ne aka ce to in an yi wani yarjejeniya to a rubuta. Sai annabi Adam sai ya manta wannan. A gani? To wayansu Allah ya ba su shekaru mai tsayi, amma duk da shekarun nan a kwana tashi, kulle atin huwa qarib. A gani? An ce a zamanin annabi Nuhu ne ko wata mata ma haka sai ta zo ta kawo kuka annabi cewa ita duk 'ya'yanta suna wabi. An san wabi ai. In ta haihu sai su mutu. In ta haihu tun suna ƙanana sai su mutu. Macen da take haihuwa sai 'ya'yan ba su girma ba sai su mutu. Sai aka tambaye ta, to shekara nawa ne? Sun yi shekara 400 da wani abu sai su mutu. Wai su ne 'ya'yanta suna wabi. Shi ne annabin sai yake ce mata, to ai za a yi wani zamani. Ya faɗa mata tarihin shugaban halitta Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Cewa su sittuna ne au shekaru 60 ne ko 70. Ita ce yaushe har ya girma har ya soma tafiya, yaushe har zai yi wani ibada. Saboda su Allah ya tsawaita shekarunsu. To kaga mu sittuna ne au 70. To amma bisa ga baiwa da Allah ya mana albarkacin manzon Allah, a wannan 'yan ƙanƙanin shekarun sai ka wuce wa'yancan da suka yi shekaru ɗaruka. Amma sai ka so, sai ka zaɓa wa kanka. Da haka sai na yake cewa ina mamakin mutumin da ya ga kullum yana naƙasa, a kullum a rayuwansa da shekarunsa yana naƙasa, amma bai shirya mutuwa ba. Yanzu a barka ma da lafiyanka, shekaru bai isa mutum ba? Eh? Yanzu nan ka dubi wanda ya haura shekaru 40 zuwa 50, ko ka je yana ma maganan ciwon ƙafa, ko ciwon baya, ko baya gani sosai, Ko bacci ma baya abin nan. Ga su nan duk haka ake fama. To ko wannan a ce ma lafiyanka kalau, ba ciwon kai, ba zazzaɓi, ba mara, a ce kawai a barka kawai da shekaru, wannan ya isa. Ya isa mutum wa'azi, ka san cewa ba za ka dawama ba. Wannan jikin ba a yi shi don ya dawama a duniyan nan ba. Ba a yi shi don ya dawama a duniyan nan ba. Da haka shirya wa mutuwanka. La takun mimman yarjul akhirah da gaira amali yakshal mauta wala yubadiru al-faut. Sayyidina Ali yake cewa kada ka zamo daga cikin masu ƙaunar lahira amma ba tare da aiki. Kullum ka ce Allah gafurur rahim ne, Allah zai mana rahama, amma kuma baka aikin rahama. Da yawa mutane sukan yi wannan, sai Allah gafurur rahim ne, amma kuma baya aikin da zai samu rahama. Ko Allah bai nuna mana yadda za mu yi aiki mu samu rahamansa ba. To mutum kada kullum buri ne Allah zai mana rahama, amma duk hanyar rahama ɗin kai ka kauce mata. To ta ina za ka samu rahama? Rahama ta yi gabas, kai ka yi yamma. Za ku haɗu? In kana son rahama kai ma sai ka yi gabas inda ta yi. Yake cewa yakshal maut, ka zamo kana tsoron mutuwa amma baka gaggawa kyautata aiki kafin mutuwa ta zo maka. Kada ka zamo daga ciki. La takun mimman yarjul akhirah bi ghairi amali yakshal mauta wala yubadiru al faut. A wani ruwa Sayyidina Ali yana cewa badirul mauta wa gamaratihi wamhadu lahu qabla hululihi wa iddu lahu qabla nuzulihi. Sayyidina Ali yake cewa ku yi gaggawa kada mutuwa da magagin mutuwa ta zo muku. Ku shirya wa mutuwanku, ku shirya wa zaman kabari kafin ku je zuwa ga kabarinku. Ku shirya wa mutuwanku kafin mutuwa ta sauka gare ku. Wannan ka koma duk Nahjul Balaga, su malam duk sun ka karanta wannan hudubobi ɗin wanda sai na yake magana akan abin da ya shafi mutuwa, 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 cewa fa a shirya, ka shirya wa mutuwanka. Badirul mauta wa gamarati. I gaggawa kyautata aikinka kafin mutuwa da magagin mutuwa ta zo maka. Shirya wa zaman kabarinka kafin a sa ka a ciki. Badirul mauta allazi iza harabtum minhu adrakakum wa in aqamtum akhazakum wa in nasitumuhu zakarakum. Ku yi gaggawa fa ku riski mutuwanku. Allazi iza harabtum, wanda in kun guje mata za ta riske ku, in ma kun tsaya za ta zo ta kama ku, in kun manta kuma za ta tunatar da ku, domin kullum ana mutuwa. To ya kamata shirya wa mutuwanka. Imam Jafaru Sadiq salawatullahi alaihi yana cewa haulun la tadri mata yakshaka ma yamna'uka an tasta'ida lahu qabla an yafja'aka. Yace abin firgitarwa da razanarwa, abin tsoron da baka san yaushe zai bujuro maka ba, to me zai hana ka shirya masa tun kafin ya maka fuji'a? Sai muna zaune a nan sai muka ji ana ihu, ga zaki, ga zaki nan, ko ga kora nan, ya za yi? Za mu ci gaba da zama ne kawai? Eh, ai kaga kowa zai shirya ne a soma kallo, to ta ina za a arce. To abin da ya kamata kenan ka shirya mutuwa, tunda mutuwa tabbas za ta maka mufaja'a ne. Kaga idan annabawa mutuwa ta zo musu suna ganin ta zo ta yi gaggawa, to ina yake gare mu? Kaga mun kawo kisan Khalilullah, inda shi ma mala'ikan mutuwa ya zo masa, inda yake ce ka zo min ta'aziyya ne ko ka zo ka ɗauki raina ne? Kaga mala'ikan mutuwa ya ce Annabi Ibrahim, na zo ɗaukar rai ne. Ya baka sanar da ni ba don in shirya? Kaga mala'ikan mutuwa ya ce ya Khalilullah, na sanar da kai mana, na aiko maka ɗan sako, na baka notice. Ina babbanka wane, ina wananka, ina makwabcinka wane? Ya ce to ai shine notice ɗin da na baka. Ya kuma kake nema? Kullum kana gani ana mutuwa, A gidanku an mutu, in a gidanku ba a mutu ba, makwabtanka sun mutu. Wannan bai isa ba cewa kai ma za ka mutu. To kaga idan annabawan Allah za su ga duk da yadda suke ba su ba wani kifta idanu da suke yake tafiya nasu a banza, amma in mutuwa in ta zo musu sai su ga kamar a ƙara musu lokaci. To ina yake gare mu? Kaga ashe mu ne ya kamata mu fi shirya ma wannan lokaci da kyawun ayyuka. Gashi nan ma shine ma hadisin ƙarshe da shi Annabi Ibrahim wanda ya zo a cikin Biharul Anwar. Ala Ibrahim alayhi salam lamma danat wafatu, lokacin da wafatinsa ya kusanto, sai ya ce halla arsalta ilayya rasulan hatta akhudha uhubatu, ya baka aiko mun dan sako ba ka tunatar da ni har na shirya. Qala lahu, sai mala'ika mutuwa ya ce awa ma alimta anna shaybu rasuli. Kaga a wannan ruwa ma mala'ika mutuwa ya ce baka san furfura dan aike na ba ne. Ai da ganin furfura to ka san lokaci yayi. A gani mun karanta ruwayan cewa kullum mala'ika na musamman zai ce ya abu nawa 20, ya ku 'ya'yan shekaru 20, ya ku 'ya'yan shekaru 30, ya ku 'ya'yan shekaru 40, 50, 60, 70, duk ana yi kuwa. Kaga daga shekaru 20 ake so magana. Me kake yi? Ka farka fa, kada ka ce da saura, baka da wani lokaci, yanzu ne. Kada sai mutuwa ta zo maka ce ya rabi irji'un la'alli amalu salihan fi ma taraktu. To yanzu ne ya kamata ya zamo mun shirya ma wannan babban al'amari da yake sauraron dukkan wani mai rai. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi a tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على